Mutanen da idan ka je kotun, alƙalan ma masu hukunci durƙusa suke suna gaishe da su, amma ka ɗauki ƙananan lauyoyi ka je da su kotu. Kuma wakili mutum ɗaya aka riƙa cewa ana tura mutum ɗaya, za a iya kada mutum 10 ko mutum 5? Ai duk ƙarfin ka sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ba da hujja ko kuma suke zargin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyya bane. Ina katin jam'iyyar Injiniya Abba Kabir Yusuf? Dan me ba za a fito da shi a proving na cewa ɗan jam'iyya bane?
To fa, wani tonon silili kenan, wanda kuma wato ɗan cikin Kwankwasiyya ne, wanda kuma yana ɗaya daga cikin jigajigai 'yan Kwankwasiyya, wanda yake ganin tarin kuskuren Abba Kabir Yusuf, musamman ma akan yadda ya ɗauki shari'a. Sai dai wannan tonon silili, an yi mamakin yadda aka ji wannan tonon silili lokaci guda ya fita. A wannan kalamai nasa ya hito ya ci gaba da cewa tabbas wannan kalamai da ake faɗi cewa wato Abba Kabir Yusuf da ba ɗan jam'iyya ba ne, tabbas babu maganar katin jam'iyya. In kuma Abba yana da katin jam'iyya, to a samu wanda a cikin jam'iyyar NNPP zai hito da shi. Kuma sannan da ake magana akan cewa a ringizan ƙuri'u, me yasa lauyan shi a lokacin da lauyan yake jin wannan ƙorafe-ƙorafe, me yasa su ma ba su yi ƙoƙari wajejen hiddo da irin ainihin wannan ƙuri'u na jam'iyyar APC, domin su ma ba za a rasa ƙuri'u waɗanda suke da damuwa ba? Haka zalika ya yi magana akan cewa ka je ka ga yadda wato lauyoyin jam'iyyar APC ke girmama na kusa da su kuma da ke girmama na gaba da su, musamman ma wato su kansu alƙalan. Tare da ake magana cewa ana zargin cewa wato lauyoyin jam'iyyar APC suna da ɗaurin gindi, sai dai ya yi magana cewa idan ka je ka kalli ladabi da biyayya da kuma girmama wato na gaba da su da suke yi, kai ka san cewa ma ba sai an gaya maka cewa akwai tarin matsaloli da yawa ba. Kai kanka ka san cewa akwai muggan-muggan tarin matsaloli idan aka yi duba da irin yadda wato ita kanta jam'iyyar NNPP ta yi ma wannan shari'a riƙon sakainar kashi. Sai dai ana ganin cewa kamar yadda yake ci gaba da bayani, wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku kalamansa baki ɗaya. Wannan dai kalamai nasa ya yi sa ne tun da bayan da ya nuna ɓacin ransa akan abubuwan da suke faruwa. Ga dai yadda yake ci gaba da bayanansa.
Da 160,000 da wani abu wanda ba a yi musu stamp ba. Kuma a tsarin constitution na zaɓe, duk sanda aka dangwala ƙuri'a babu stamp a ciki, presiding officer ya karɓa ya irga akwatin nan ya kai ta INEC, zaɓen sunan shi halastacce. Dan me lauyoyin mu ba su ce a nemo INEC ta zo ta yi proving wannan maganar akan cewar wannan ƙuri'un ko da ba su da stamp, tunda mun riga mun karɓa, zaɓe ya zama halastacce? Kotu me take buƙata? Hujja a zahiri, kuma an kawo, amma an kasa samun wanda zai kare ta hujjar. Kai, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana ɗaukan hakkin wani ya ba wani saboda bai sani ba. Me yasa? Saboda wanda ya ka ƙara ya fi hujja, ya fi dalilai, ya fi baki. Sai manzo Allah ya ɗauki hakkin wancan ba tare da ya san nashi ba ne ko ba nashi ba ne, ya ba wancan da ya fi magana, ya fi zance, ya fi iya magana. To ku kun zo an kawo hujjoji, an kawo abin da ake zargi, kun kasa kare mana gwamnan mu, kun kasa kare mana Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan abu na uku, me yasa da aka ce Abba Kabir Yusuf aka ƙara wannan ƙuri'un, lauyoyin mu ba su ce to mu ma a binciki jam'iyyar APC, muna zargin ta da arin gizon ƙuri'a, su ma lallai ai ba mu kare aka ƙara ƙuri'a man da ba ta da san ba, su ma a binciki tasu mana a gani? Lauyoyin mu ma kuka ƙara yin shiru a nan gurin, kuma a zo a ce an cinye mu zaɓe, ko mu zo muna zage-zage. Zagi ba shi zai mana amfani ba. Lauyan ma zagin ne, lauyoyin mu za mu zo mu zaga da wanda suke wakilan mu ne a kotu. Kunnan ku ya toshe ne? Sanda ake magana duk ba ku tashi kun yi magana ba sai yanzu daga baya. Kuma wai sai yanzu daga baya sai mutum ya ce ma ai an gano wani alƙali kaza ma, ai an ga hoton alƙali kaza da Gawuna. Shi wannan alƙalin da kuke ta yada a social media gashi ga Gawuna, ba lauya ne, lauyan APC ne, lauyan Gawuna ne, ya yi proving kansa lauyan Gawuna ne. Dan an gaishe da Gawuna ba laifi ba ne, mutum ne da yake kare Gawuna. Sannan aka zo aka je kotu ta biyu. Kotu ta biyu ta zo ta tabbatar da waccan matsalar ta farko, ta ce wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ma dan jam'iyya ba ne. Ai tun a farko ma kotun farko ta yi kuskure. To me ina katin jam'iyyar Injiniya Abba Kabir Yusuf? In fa ba a fito da shi ba, tabbas din ba dan jam'iyyar ba ne. Yana ina katin jam'iyyar tashi? Ana magana za a je kotun Allah ya isa, ko an je kotun Allah ya isa, abin da zai ƙara faruwa kenan. Saboda ita kotun Allah ya isa ba fa kiran alƙali take da shaidu ta zo ce kawo hujjar ka, kai ma kawo hujjar ka. A'a, review take akan hukuncin da kotun farko da ta bi ta yi. Alƙalan sun yi daidai? Eh, sun yi daidai. Hujja APC ta kawo na cewa tana zargin Abba Kabir Yusuf ba dan jam'iyya ba ne. NNPP ta kasa proving ta kawo katin jam'iyyar Abba Kabir Yusuf. Kotun koli ita ma ta ce ba dan jam'iyya ba ne. Ko da kotun ta ce ba ruwanta mutum dan jam'iyya ne ko ba dan jam'iyya ba ne. Tun da yanzu kotu ta riga da ta shigar da kanta, za ta iya hukunci akan cewar ta kori ƙara mutum in ba dan jam'iyya ba ne. To lallai kotun koli ma za ta kori ƙara Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wallahi tallahi, ayoyin da muke ta ja, kulil lamma malikal mulki, idan muka yi wasa koma kan Gawuna za ta yi. Ko da ba shi ya ci zaɓen ba an sani. Ga hujjoji nan, ga hanyoyi nan mafi sauƙi, ku da kuke da dama ku taimaka. Duk basirar ku ta toshe, kuna wani cewa za a je kotun Allah ya isa. In an je kotun Allah ya isa ba mu za mu Allah ya isa. Mu za mu Allah appeal ce ta huɗu za mu ita ce mu kai ta gurin Allah. Dan in kai Allah isa ya zama appeal ita ma zuwa ga Allah subhanahu wataala, shi zai ma hukunci, shi zai ma sakayya in an cuce ka, in kuma kai cuta ka ga ba daidai ba. Amma duk wannan zage-zagen da muke da wani rigingimu da muke da mu muna wani insha Allah ba za a yi kaza ba, Abba zama da wallahi yaudarar kanmu muke. Kuma interest ne na federal government a cikin wannan Su ake zaɓen gwamna ya koma by election. Sai an gama zaɓen shugabancin kasa, shugaban kasa ya yi zama daram akan kujera, sai a zo a ce ai Kano za a yi zaɓe. To in aka zo aka ce ko ni ne akan shugabancin kasa, dan jam'iyya ta, dan takarar da nake so a gwamnatin Kano, wallahi shi zai ci zaɓe. Haka aka yi, gashi nan wasu jihohin kuna kallo kuna gani an
Tuni dai ransu ya ɓaci sosai, kamar yadda kuke ji yake bayani. Ya yi magana akan cewa tabbas wato jam'iyyar NNPP ta yi ma wato wannan shari'a riƙon sakainar kashi, wanda hakan na ɗaya daga cikin abin da ya jaza ma jam'iyyar NNPP matsala. Sannan kuma yana magana akan cewa bai kamata a ce an yi ma wannan shari'a riƙon sakainar kashi ba. Sannan kuma ta ya za a ce wai lauya guda ɗaya wai shine zai je ya kare wato mai girma gwamna, kamar yadda yake magana, inda yake cewa ko jam'iyyar APC idan kuka duba ba wato ba lauya ɗaya ta ɗauka ba, ta ɗauki lauyoyi ne kuma waɗanda suka san me suke yi sama da biyar, banda waɗanda suke taimaka musu. Haka zalika ya kamata a ce ita jam'iyya mai mulki ita ce ya kamata a ce ta ɗibi lauyoyi masu tarin yawa. To amma sai dai wannan riƙon sakainar kashi da suka yi ma wannan shari'a na ɗaya daga cikin abubuwan da ya cuci wannan, musamman ma wannan jam'iyya. Saboda haka shi a ganinsa ba laifin kowa ba ne ba, hasali laifin mai girma gwamna ne, saboda bai ma ɗauki shari'ar da muhimmanci ba. Haka zalika ya zargi ɓangaren mai girma Kwankwaso, inda yake ganin yana ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a ce ya sa su a hanya. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake ta ƙorafe-ƙorafe bayan bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tuni dai Abba Kabir Yusuf ya yi rashin nasara, musamman ma a shari'arsa ta farko, musamman ma inda aka yi duba da cewa an ga wato tarin kurakuran da jam'iyyar APC ta kawo, wanda aka duba aka ga cewa tabbas maganar da ake faɗa gaskiya ce, inda a tuni mai alƙali mai shari'a ya yanke hukunci, inda yake cewa tabbas wannan wato hujjoji da jam'iyyar APC ta kawo tabbas ba su da makusa. Idan aka yi duba da irin abubuwan da suka kawo, tabbas kowanne akwai ƙanshin gaskiya da shi. Saboda haka wato su kuma hujjojin da jam'iyyar NNPP suka kawo ba ta kai hujjar da za a ce wato an bar su akan wannan mulki ba. Hasali dai shine dalilin da ya sa aka yanke wannan hukunci, inda aka baiwa Nasiru Yusuf Gawuna, inda aka bar mashi aka ce shine halattaccen wato gwamnan jihar Kano, wanda hakan ya zamto cewa Abba Kabir Yusuf yanzu ba shi ba ne halattaccen gwamna. Tuni dai ake ganin cewa akwai tarin kurakurai, musamman ma akan irin waɗannan abubuwa da ke faruwa. Sai dai an alaƙanta wannan matsaloli musamman ma da wato ainihin tahiyar da su kansu wato 'yan Abba Kabir Yusuf suka nuna, wato ɗan jam'iyyar NNPP. Tuni dai ake ganin cewa wannan shari'a wato mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Sai dai Abba Kabir Yusuf tuni ya nuna rashin amincewarsa, inda yake mai cewa yana ƙalubalantar wannan shari'a da take faruwa, inda yake mai cewa bai yarda da wannan shari'a ba, kuma sannan zai ɗaukaka ƙara wato a kotun gaba, inda tuni shine ya ɗaukaka ƙara a kotun gaba, wanda hakan ne ya sa aka je aka ƙara duba, inda jam'i wato inda shi kuma alƙali wato na kotun ɗaukaka ƙara ya je ya duba ya tambihi akan abubuwan da aka gabatar a kotun farko, wanda hakan ne ya sa ya yanke hukunci, inda ya ƙara cewa Abba Kabir Yusuf shi ma bai yi nasara ba a na biyu, wanda kuma Abba Kabir Yusuf shine wanda ya ɗaukaka wannan ƙara. Tuni dai ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf da ma haƙuri ya yi da ya hiye masa zaman lafiya, domin kuwa hujjojin da jam'iyyar APC ta hito da su ba lallai ba ne a ce jam'iyyar NNPP ta iya kare shi ba, wanda hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake gani cewa akwai tarin kurakurai, musamman ma ga jam'iyyar tasu ta NNPP, domin kuwa hujjojin da jam'iyyar APC ta kawo tabbas su har yanzu ba su iya kawo wannan hujjoji ba. Sai dai an alaƙanta wannan matsaloli, musamman idan aka yi duba da irin yadda wato su kansu suka yi ma wannan shari'a riƙon sakainar kashi. Ana ganin cewa Abba Kabir Yusuf tabbas lallai abubuwan da ke faruwa a yanzu ba lallai ba ne ya iya kawo wani lauya wanda zai iya lauya wannan matsaloli, wanda kotun yanzu abin da ya rage shine hukuncin da ake jira shine na kotun wato ɗaukaka ƙara, wato kotun ƙoli, wadda kuma daga ita sai dai Allah ya isa, kamar yadda ake magana. Sai dai ana ganin cewa Abba Kabir Yusuf ba lallai ba ne ya halarci, wato ba lallai ba ne ya samu nasara a wannan zaɓe, wato a wannan shari'a da za a gabatar ta ƙarshe. Abin da ya jira a gani shine shin ko Nasiru Yusuf Gawuna shine zai ƙara nasara, ko kuma Abba Kabir Yusuf shine zai yi nasara. Abin da ya jira a gani shine a wannan lokaci shine ko ya za ta kaya a wannan hukunci da za a yanke.
To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka.